Ni ce mahaifiyar Hassana Ibrahim Rano, wacce ta shiga fim Arewa 24, wanda ake kira Zaɓi Biyu, ake nuno ta a Zaɓi Biyu, take ansa Safi.
Da me ake ɗaukar hoto? Da haske.
Ku tsaya ku ji, ai yau sai na yi Buɗar biri hawo tsiya.
Hasken rana.
Kun dai ga abin da aka ce fim yayi.
Tafiya. Mutum zai je unguwa, tafiya. 10 plus 2. 10.
Wai mahaifiyarta bata yadda ta yi fim ba. Gashi nan an dasa mahaifiyarta kyamara ma ta fito tana magana.
Wanda yake da TikTok ko? Me shirya? Sadau Brothers.
Ita gaskiya ko ta arne ce ka bashi a basa a yayin da aka zo fayyace ta. Ita dai mahaifiyarta aka ce a duniya. Tunda kwanaki ma wani ya fito, kaga ya fito dinga dasa wata ya bidiyo a Gombe take, ya ce wai 'yan Momi Gombe ce, wai 'ya'yan Momi Gombe uku, wai ta fito wai tana yi wa duniya, tana nuna duniya ita wata ce tana da rufin asiri, tana da mai, amma ta gaza yi wa 'ya'yanta. Haka wani kwanaki ma ya fito ya ce wai baban Aisha Humaira, wai kaji kai kai akwai fatsinanu kai ni ba akwai sharrin da wala ko kuɗi aka bani ba zan iya yin sa ba, kunya zan ji, ni ina da jin kunya indai akan ƙarya ne. Kai yanzu sai an gaya maka Aisha Humaira Rara tana zaune da iyayenta lafiya ko kuma tana kyautata wa ƴan uwanta da danginta? Kai sai an ce maka Momi Gombe tana yi haka? Kai ka san dangin Momi Gombe wanda ya fito ya dinga cewa wai wai Momi Gombe wai ta ki ta kula da ƴaƴanta, a ina ta taɓa yi wa dan tsinin gindin? Astaghfirullah, azumi ake. Kai yanzu sai a ce maka Maryam Yaya ba ta zaune da iyayenta lafiya? Kai yanzu sai a ce, kai yanzu aka zauna ana ta karanta maka ko a TikTok, ai dama ko ina dai kamar yadda aka faɗa, kamar dai su akwai dai tsinanin da suke so idan ka faɗi magana sai su dunkule ta a guri ɗaya, sai su ce ga abin da kai ce, saboda dama da akwai wata munafaka a ransu. To ba ni faɗa ba ko gotsun kwarku ce a ranku ba yadda za ku yi da ni. Da wani tsinan ne mai warin baki da ya fito yana cewa wai ya fito yana ta damuwa da yan fim, yana cewa yan fim kaza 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 kaza, su sun damu da shi, sun kwa suka damu da ni tunda har sau biyu suna da tseni. Haka na kare musu wani abu, suka kai da farko gidan yari, na biyu suka ƙara kai ni gyaran kari over ta, ban daɗe da fitowa ba. A ƙarshe Allah ya dangwala su a yaji, ya nuna musu ƙarshen su babu ɗaya daga cikin abin da suka so su ƙudiri su yi, duka Allah ya dangwala su a yaji. To kuma sai me? Kuma baya ne ko gaba gaba ne. Don haka yanzu wannan gaskiya abin da yasa nan faɗe ta, wallahi wallahi ban yarda mahaifiyarta bace, kawai dai an haɗo ƙulli ne kawai. Ni dai abin da nake gani kamar shi daraktan fim ɗin mai zaɓi bin akwai wani wanda yake suka samu matsala da shi, yake so ya bata mai fim, shi yasa aka kama sunan Arewa 24, aka kama sunan fim ɗinsa, aka ce wai an so ana ta fim. Ni dai a shahadu, ni dai gaskiya ba kuma wai dan ta ambaci sunana an cewa yake burge ta wai ta ce ni ba, wallahi ba wannan ba ne. Kawai ni dai gani nake kamar akwai kulli, saboda an taba kullo Momi ba irin wannan sharrin da ke ba ta haƙi, Allah ya warware mata. To irin wa'annan ai a fim din ma akwai inda suka taimaki addinin musulunci kuma suka nemi arzikin su na halal suka tashi suka yi. Akwai dai tsinanin suna nan, tsinanu yan jari hujja, an faɗa duk ɗan tsinan ya kuma ya ƙara kira a waya dangwala shi a yaji daidai kenan. Akwai yan jari hujja, amma akwai wa'anda kai sai an ce maka Aisha Umair Rara ta fito da sanayyar iyayenta, ai kai ka sanar sanayyar ta fito tun da gashi nan daga fim din. A fim din ma ita Aisha Umaira ko wacce ta je ta yi islamiyya wala ba za ta gaya mata wai wacce za ta ce kai ta je ta zauna ta karanta a islamiyya, ba ta gaya Aisha Umaira kamun kai a fim ba. A midiyan ma gaba ɗaya ta zo ta yi fim din lafiya, ta taimaki al'umma, kuma sannan ta dawo ta yi fim ɗin kai ta da ta yi aure gashi nan cikin rufin asiri, kuma still ta ci gaba da taimakon al'umma. Haka su Mami Gwamnan, haka su Maryam Yana, haka su Hafiza take. Wai mutane ni suna ban mamaki, har ma sai an zana an gaya muku akwai waɗanda suka fito da sanayyar iyayensu, akwai wanda iyayen nasu ne ma suke sha'awar musun su yi, akwai waɗanda ma su kuma iyayensu ne ma suke ɗauko su fara ɗora su ma a rayuwar fim ɗin ma. Akwai waɗanda ai kamar kasuwanci ne, ko akwai ba za ka cire tsinanu ba, ba ka cire na arziki ba. Ko ina, ko wani ɓangare akwai na arziki, akwai tsinanu. Kawai dai duk wani ɗan karuwa da ya ƙara fitowa ya ce wai me yan fim suka taɓa min, zan ci tsinin gindin uwarsa, astaghfirullah, ka asani in hau zage zage, saboda sanda aka kai ni gidan yari na farko, aka yi min na biyu, gutsun uwar me na yi musu, me na aikata, me na yi? Ai wa kowa yadda aka yi wa kowa mana, dole ni sai an riba mun saboda ɗaukaka ta daidai kai daban take da ta kowa ko menene wani nafi. Ai min yadda aka yi wa kowa, yadda aka kama Zum aka hukunta ta, ni ma a hukunta ni daidai wannan, ba sai an yi selfish a ciki an saka san kai ba. Na kan wani ɗan karuwa da ya ƙara ma kafe kawai, amma ban zancen haka da Allah kowa ya je yayi abin da yake gaban sa. Ku raini shinkafa ku, in raini rayuwata. Kamar yadda na faɗa, ku ɗin da yaban ku ne da ba zan yi ba, tsinannu ne ku a ciki. Su wa'anda suke yi a cikin naku a masana'antar taku, ai akwai na garin wa'anda suka yi min har gobe cin arzikin su, wataƙila ma yanda datas nake amfani su suka ban kuɗin da na siye ta, ko suka yi min hanyar da aka bani ita, ko suka yi min hanyar da na yi tallan su ma kuma sun kama mutuncin su, isa na kama musu. Amma duk ɗan karyar da ya fito ya ce ko ta SMS ko ta DM ko ta wani WhatsApp ko ta wani abu wai zai zo ya gaya magana, Wai saboda na ci uwar babansa, kowaye shi, duk girmansa, duk asimbarsa, duk mutuncinsa, fakat kowa ya kama mutuncinsa. Yawwa, kuma kowa na san matakin da na ɗauka akan sa, akan farcinsa, wani tsinanne. Don haka na faɗa, na ce akwai na mutunci, akwai tsinannu a yan fim, amma mafi yawanci tsinannun sun fi yawa. An faɗa ita dai wannan yarinyar gaskiya, wannan yarinyar ki fito ki nemi haƙƙin ki, ki tantance mana gaskiya ke ma ta zaɓi bi da kai da daraktan fim ɗin na Arewa 24, saboda na ga maka abin kamar lauje cikin naɗi, kamar an so a cutar da yarinyar, sai da aka gani Stardom ta ɗauko ringidi ringidi, wanda Stardom ɗin ta ƙare musu tsaye. Ba gashi nan ba yanzu duk an koma gaban Ubangiji, ko ana ta neman yadda za a dawo. Ba gashi nan ba Stardom ɗin ba tana ta ringiji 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 ringiji, ana ta buga kai ya kwala kai, ana ta cewa za a yi wannan. Akwai inda ba su da komai fa. Dan wallahi tallahi yarinya ba zai yi ba sai da ya ɗauko Stardom ɗinki, fim ɗinki ya ɗauko daɗi, kuma shine za a je a ɗauko ta baiwar Allah. Gashi nan ta zo ta ce wai ita uwarki ce, wai bata ba da niyyar ki ba, ita aure take so ki, an saki aure fim mai suna Zaɓi Bi Arewa 24, kamar dai ana so a ɓata wani suna. Na lura ku kuma da kuke so a yabe ku, ni baki yabo na shiga bakin ku, wala ba ku same shi ba. Karnuka tsinannu, matsiyata, la'anannu, kafiyo ya ne wai wani ba wani kare wai yake tambaya wai me aka taba min kawo kare dan kariya. Ci uwar ka fa in ka ƙara sani a page ɗinka ma na gaya maka.